Sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa tare da ku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda kai tsaye dai kuna tare da Shamsu Shagon Niga din ne kamar yadda kuke sani kuka sani. Dan gabatar da wani bayani ko kuma in ce wani program wanda na yi mataken a Junior Ramadan, wanda program ɗin nan dai akan Junior Ramadan ne na gina shi, wanda kafin in shiga ciki gaba ɗaya dai akwai bayanai waɗanda ya kamata in yi, musamman godiya ga dukkanin masu kallon mu na faɗin duniya a ko ina ne. Muna godiya, muna jinjina. Idan na ji masu kallon mu, masu yabawa, masu ƙalubale, har masu zagi da yana yin kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Haka zalika akwai waɗanda ke tallafa mana ko da yaushe da shawarwari, hannunka mai sanda, kai wani ma zai iya ɗauka abin shi ya ba da don ganin dai wannan shirin ya ci gaba, kamar su Alhaji Ali Mai Zina da Gwagwalada, Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto, Alhaji Anas Dan Nayaba Sokoto, duka Alhaji Nusa Mai Agogo Hannu Babban Kaso Sokoto, Alhaji Usman Shagari, kai har ma da Baba Gambo na Yan Gwazo, kai har ma da mai rabon tuwon gaya ko baka ci baka koshi, wato Mamman Bashar Dan Liti. Dukkanin dai kowa da kowa ina jinjina da kuma a yabawa akan goyon bayan da kuke bamu, wanda na yi zaɓi in zo nan ta yi bayanai ne game da Junior Ramadan, duba da wasu maganganu da suka zo, wanda shi Junior Ramadan a yanzu kamar muna mai take na da kwangiri ƙarfen jirgi. Dalilin da ya sa a hakan ta taso shine wani abu da ya faru a Katsina tsakanin wato na final da aka yi a Katsina tsakanin Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda da kuma Bagon Alkansila Ƙarami, wanda mutane sun dami mutum da kira cewa ba ku to kuka yi sharhi ba. To abin da ke ban mamaki shine wanda kace dan jarida ne bai kamata ya magana ba, kace ɓangaranci mutum yake yi, zagin uwa na uba na kowa da kowa, kuma shi kake ta kira kuma kana gaya ma cewa bai ce kaza ba. Duk abin da ya faru, haɗaɗɗiyar ƙungiya wannan ita ke da wannan responsibility na wannan, kuma sun yi, kuma da suka yi babu wanda ya isa kuma ya ce ga wani abin. Sun yanke hukunci, dukkan wani abu da za ka iya cewa shirme ne za ka zo ka yi. Kafin yanke hukuncin nan da faruwa abin, 'yan dambe da yawa sun zo dai sun yi maganganu, kamar misali irin Bahagon Zayyanu, don shi zan ɗauki magana shi ne magana da ya magana ta hankali, wanda kuma wannan ba za ka hana mutum ba, saboda duk wanda aka ce an cutar da ɗan uwansa, to lallai babu shakka dole dole ya nuna kishinsa, wanda kuma ko ina muna buƙatar wannan ta je. Haka zalika shugabannin Gurmaɗa na ƙasa, har shi Alhaji shugaban dai Gurmaɗa na ƙasa, ba sai na faɗo suna shi ba, wanda kuma abin da suka yi kuma dama haka shugabanci yake so, wanda a iyaka dai ni abin da zai zance Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Shi Alasan, Allah subhanahu wata'ala wannan abin ya sa ya zama mai wannan jarabawar ya bashi ikon cinta, kuma ya zama mai kafara. Kuma a dama ita rayuwa haka take, dukkanin inda kaga ɗaukaka to jarabawai suna tahowa. Shi kuma Bagon Alkansila ina taya shi murna, kuma ina yi mai addu'a da dukkan wani mutum na san suna mai wannan addu'a. Allah Ubangiji wannan abin da ya samu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bagon Alkansila, Allah Ubangiji ya sa wannan abin da ka ci shine sanadin arzikinka, ka yi arziki, ka ci, ka ciyar, kai har ƙarshen rayuwa ma. Allah ya sa wannan abin da ka ci ya yi ma jarin da rayuwarka za ta inganta, ka je ka yi rayuwarka lafiya kuma ka ƙare lafiya. Haka zalika shi ma Alasan, wannan fatan nake mai, dukkanin jarabawa da za ta zo ma Alasan, Allah Ubangiji ya baka ikon cinta da haƙuri. Duk ɗaukaka a haka take zuwa, tana zuwa da jarabawoyi. Wane ya kyauta, wane bai kyauta ba, duk wannan ni ba issue na bane ba. Iyaka dai abin da koyo shi nake cewa Allah Ubangiji ya ba kowa hankuri. Ɗan dambe da ɗan dambe abu ne wanda ya shafi su. Ɗan dambe da ɗan dambe kamar uwa ɗaya uba ɗaya ake. Dalili ko shine a uwa ɗaya ke ba su nono, shine sana'ar su ɗaya. Dukkanin sau da yawa za a ga dukkanin yadda kaga ana gaba a cikin fili, a waje ba haka ake ba. Amma dai a cikin filin kuma gabar ce, kuma a zuciyar gabar ce, amma da an fita nan kuma an aje ta.
Kai ɗan kallo ba kai za ka yanke hukunci ba. Ni minahiki inda ɗan Jamus aka ma da ka zo kayi magana. Minahiki inda kaza ne, minahiki in ɓangaren cito wanda ya min zagin nan kuma akwai ya zagi uwata mugun zagi. Wani ya ce ma zan sai na ƙare rayuwata wulaƙanci kawai saboda kawai shi yana ɗan Gurmaɗa. A nashi tunanin ni ba ɗan Gurmaɗa ne ba, sai na mutu wulaƙanci kawai saboda kawai shi a nashi tunani ni shi ɗan Gurmaɗa ne, ni ba ɗan Gurmaɗa ba, shi shine musulmi, ila ni ne arne. Wai sai ga shi yau da safe ya kira ni, wai ya kamata a zo a ce an yi sharhi ko da ba na wannan abin nan din ba, duk kwanan gaba a yi ba. Ah, to kai ka je ka zauna kai mana, ai ba matsala bace ba. Ni dai ban da adalci misali, ai ko ban da adalci, ni mutumin banza ne, maƙiyin Allah ne, rayuwa ta wulakaci zan ƙari da. To kai da ka san waye Allah, kuma kai da ba munafiki ba, to ai sai ya kamata kai ka je sai kai sharhin, kai ka saki, kai da cikakken adali. Sharhi idan yau na ce na bari, babu wanda ya sai ce min sai na yi, saboda mun babu wanda ya sani. Idan muka zo muna yi, mutanen da ke kiran mu suna jinjina gare mu, wallahi saboda su muke yi, wallahi saboda su muke, ba don wallahi ko ai idan da a ce zagi za a biye ma, ai da tuntuni an daina shiri. Ni dai abin da nake magana nan dai, ni dai su dukan su guda biyu ɗin, Alasan, Bahagon Alkansila, kowannen su ni fata alkhairi nake yi mai. An yanke hukunci, idan ka zo ka ce min in magana, wai baka ce komai ba, ya za a yi? Wai wani ma na gani a comment, wai wallahi bai yadda ba wannan hukuncin, shi bai yarda da shi ba. Wai dan comment section fa shi zai ce wai bai yarda da hukuncin da wani ya ba, wai a zo a yi magana. Wai ni kuma kake gaya min yanzu in yi magana? Ok, an yanke mu Alasan hukunci, sai yanzu in ce a ai wannan hukuncin bai yi ba, kamata a sa bindiga a harbe Alasan ko? A'a, sai dai na nema mai sauƙi, wannan ba kuma issue ɗinka ne ba. Kuma alhamdulillahi, Allah Ubangiji da ya sa har aka yi wannan abun har zuwa yanzu ba wanda ya fito daga cikinmu ya zo ya ce kala bala tana haka ce gashi, babu wanda ya zo ya ce wane ya aka ma adalci ko ba a mai ba. Rashin adalcin da bangarancin da ake cewa mutum na da shi, ku bar shi da kayan shi. Kai da ke adali kake ganin ka kai za ka iya yi, kai ka zo idan kai sharhi sai ka saki. Amma da yau idan na ce na daina sharhi, baka da issue da ni, dama baka sani ba. Masoya na a kansu nake, don haka in na yi su nake ma zagin ka ba abin da zai karar da ni kuma ba abin da zai ragar da ni. Wannan shine issue. Junior Ramadan da ake cewa muna wannan ake magana cewa ai shi ma ya kai, ya kamata a ce an ba shi dama ya yi ta buga final sa dalili kaza. Bari ga wani abu da na faɗa kwanan baya, na ce wallahi da cikin wasan nan babu wanda ya haɗa da Junior Ramadan. Amma ina so ka san da wani abu, duk duniya ta sani cewa Junior Ramadan ɗin da kuka gani da abu ya taɓa Alasan, wallahi shi Junior Ramadan ya fi ya taɓa shi. Junior Ramadan yana ba Alasan girma fiye da kai yadda mutum na nan gefe kake tunani. Don haka wannan cewar ai a bashi ko ka a bashi, kai ya je ko ya je, zai je kuma za mu gani. Sannan duk barin janyewa da kaga wani yana yi ba don wani bai iyawa ba ne ba, kowa yana iyawa, amma me wata maslaha takan sa a yi haka din. Junior Ramadan idan sun haɗu sau dubu ya janye ma Alasan, babu yadda za a yi mamaki, saboda girman da yake bashi. Na gaya muku, da ka taɓa Alasan gwara ka taɓa shi Junior Ramadan. Idan ka ce daga yau ka daina dambe da Alasan ya laifi kaza, Junior ya daina dambe da kai. Ni ina da wannan tabbacin. To don haka Junior Ramadan yana da jaruntakar da duk ko me kowa ya kuma zai iya fuskanta a duniyar dambe ta kuma ya bige shi. Amma me kun san an ce ka yi kwanka amma fa da zakara. Bari mu je mu ga jaruntaka da Junior Ramadan ya yi, dawa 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 ya bige wanda za a ce yau lalle Junior Ramadan kamar yadda na ce yana iya bige kowa. Kafin ci gaba zan ce ku dan fara kasancewa da wannan faifan, bayan mun dawo akwai bayanan da ya zuwa ƙarshe. To, a jama'a, ɗan dambe na farko wanda za mu fara da shi a cikin jerin wa'anda a shi wannan matashin ɗan damben wato Junior Ramadan ya bige shi ne wannan a Bokan Sani Lauya, wanda wannan damben an yi shi a cikin garin a Kano ne, wanda shi kashi Boka kamar za mu iya cewa ya daɗe yana ba da gudunmawa ga harkar dambe, wanda har yanzu ma da nake magana da ku yana ci gaba da ba da gudunmawa ga wannan sana'a da kuma wannan al'ada ta dambe, wanda wannan kisan an shi ne a cikin garin Kano.
Kamar yadda kuke gani, wanda yana ɗaya daga cikin wayanda suna gaba da shi Junior Ramadan a ɓangaren fara dambe da sauransu, amma dai suna daga cikin kuma still wayanda ba su sha ruwa gaban Junior Ramadan ba, wanda shi ko wasan Junior Ramadan ya san ɗan dambe ne wanda in dai har za ka yi dambe da shi, to ban da shakkar cewa hankalinka tashe ki. Uwa uba, idan da a ce Junior Ramadan naushi yake, wallahi tallahi da an sha mamaki. Haka zalika ya bige Dogon Dage, Dogo Baran Dage, wanda wannan dambe an yi shi a cikin garin Katsina, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wato gidan Aminu Nesta kenan, wanda ke open theater cikin garin a Katsina, inda da Junior ya mai wani mummunan kisa wanda wallahi sai da aka jima ana kanikancinsa, kamar yadda kuke gani. Wanda duk wanda ya san dambe zai fahimci damben Junior kamar za a iya kiran shi cewa yaɓe ne ba naushe ba. Junior Ramadan ya bige Wurkilili, wanda Wurkilili a duk da tsohon ɗan dambe ne, amma still har daidai wannan lokacin da muke wannan maganar a yanzu yana cikin masu ba da gudunmawa ga wannan harkar, wanda wannan damben ma an yi shi ne ba da wata jimawa ba, wanda da ya faɗi da ya taso kun ga gashi nan yana ta rawar disco. Wanda shi dai wannan Wurkilili, duk wanda ya san shi ya san cewa lalle shi dambe Wurkilili baya tsoron faɗuwa a harkar dambe, saboda don ka bige shi ba zai a hana mai ba. Junior Ramadan ya bige Dogon Bahagon Zayanu, wanda a Dogon Bahagon Zayanu shi ya fara bige shi. Wannan fansa ce inda za ku ga kisan ya kai kisa, don saboda ya tashi da haɓa shi ne, wanda a wani taimako ne na Allah, ba don haka ba irin haka wallahi tallahi ba yadda za a yi haɓaka ta a zaunu. Wanda Junior dai lalle naushin nan, idan da Junior ya iya naushi sosai, to lalle lalle da ina cewa duniyar da an samu matsala. Junior Ramadan ya bige Zazu na Dan Ali, wanda Zazu a babu wani ɗan dambe da ya isa ya zo ya buɗe baki a gaban Zazu ya ce ma Zazu na ya maka za ko wani abu, duba da cewa da ya jima yana dambe tun lokaci tare da shi su mai gidan a shi Junior Ramadan suka tashi, wato Ramadan Uban Fada, inda Zazu ma abin mamaki ya riƙa bashi, wallahi tallahi yaro ya bige shi, gashi zaune ya zama cinto, ban san me yake tambaya ba, kila kuma a tsabar zahin bugu ce. Junior Ramadan ya bige Bakwai, gaba bakwai baya bakwai kenan, wanda shi ma wannan damben ne ba na mugu na dambe ne ba, wanda shi kanshi Bakwai din matashin dan dambe ne, duk da shi ma da yana gaban Junior Ramadan saboda irin tasowa su. Shi a Ramadan Uban Fada ne. Wannan damben duk dai a cikin garin Kano ne, wanda daman duk wanda ya san Junior Ramadan, Junior Ramadan damben shi ya fi buga shi a jami'ar dambe ta Kano ne, wanda kuma tabbas tabbas Junior Ramadan abin jinjinawa ne, wanda za a iya cewa babu fa wata gasa ko wani matsayi da ake kai a ɓangaren dambe wanda Junior Ramadan bai haɗa kwalitin da zai iya kai shi ba. Yana cin duka, yana ɗaukar wahala, iya naushi ne zaka ce bai iya ba, amma dai me ko a cikin yaɓinsa idan ya same ka, to insha Allah yana kira san ko da zaka fafaɗo sai dai ka samu ana zagayawa da shi. Haka zalika ya bige Garkuwar Dutse, wanda ba kisa ɗaya mai bai, amma dai wannan a cikin garin Katsina aka gabatar da shi a damben mashin wanda ya gabata a nan cikin gidan damben a jihar Katsina, wanda a shi kan shi Garkuwar Dutse ba wani ɗan dambe ne wanda za mu ce muku kala a game da shi ba. Kowa ya san shi, dukkanin mai kallon dambe ya san Garkuwar Dutse, wanda shi ne tsohon Bahagon Mai Bulala a lokacin da yana Gurmaɗa. Wannan kisa ne wanda ya ma kuma shi Garkuwar Dutse, wanda wannan kisan ya mai shi ne a nan jami'ar dambe ta Kano, gidan Mamman Bashar Dan Liti, wato mai rabon tuwon gaya, ko baka ci baka koshi. A wanda ba su kaɗai ne fa kashe-kashen da Junior ya yi mai ba, don ba za mu sun yi su gaba ɗaya ba don abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa, amma dai ga biyu mun baku, wanda wannan ya isa ya tabbatar da cewa lalle bayanin da nake akan Junior Ramadan sai fahimta. Ya bige shi abin wanda wannan damben an yi shi ne ba da jimawa ba a damben a gwamna wanda ya gabata a Kano, wanda a final Yahayyan Tarasa ya yi nasara akan Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda, wanda wannan shine damben da ya wuce da shi final, amma da ya janye ya ba ma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Haka zalika ya buge Inuwa, wanda wannan damben a yayin shi ne cikin garin a Lagos, gidan national chairman Aminu Kaura Goje. Bai iya naushi ba Junior, amma fa ko daga sama ya yaɓen na ya same ka, to fa sai dai labari.
Shi yasa Baba Aure ke cewa ko ba magani akwai ka da ƙarfi, kuma wallahi wannan kalma ta tabbatu akan Junior Ramadan. Haka zalika wannan wani kisa ne da yamma a shagon a gantsare a cikin gidan damben Kano shi ma dai, wanda wannan zai nuna cewa lalle lalle fa shi Junior Ramadan ya ci ƙanana ƙanana, ya ci masu gashin baki. Wannan dai duk a cikin garin a Kano ne. Kuma Junior Ramadan ba a kiran shi ɗan damben gida saboda babu inda bai zuwa ya yaƙin sa sosai, tabbas haka ne. Wannan kisa ne wanda ya yi ma aboka Dogon Kyallu a nan dai cikin garin Kano, inda sai ga boka ya faɗi kwance ya gaza tashi da layoyi da jikan magani gaba ɗai, boka ya faɗi da kayansa inda ya kwance gaza tashi. Yaƙi ya ci bayi kai har ya kawo ga sarkin dambe amma tsoho wato Garkuwar Cindo, wanda wannan damben an fafata shi ne a cikin garin Kano. Iya dai damben bai yi kisa ba, amma dai an yi kare jini biri jini, saboda ko a yau da nake magana da kuɗin nan, idan a ɓangaren Gurmaɗa ne, bana tunanin akwai ɗan dambe mai tabbas irin Garkuwar Cindo. A wannan sunan shi Dogon Yar Mage, inda ƙurciya ta ɗauko shi ta kawo shi da Junior Ramadan. A lokacin da aka yi wannan damben bai san ƙurciya ce ta haɗu da ƙurciya ba, inda Junior Ramadan fa ya kasan ka biyo ɗan kaka riƙa bin shi yana amsa yana karɓa, inda dai daga ƙarshe sai dai da ya kai shi ya baro. Bai san shi kashi Junior a cikin tsaba tashi ƙurciyar ce yake ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waya ko da magani ba daɗi malam, aikin wani sai kallo. La haula wala quwwata illa billah. Allah ubangiji dai ya sa a aji wannan sana'ar lafiya, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani dambe ne da Junior Steel ya yi shi da Sangom na Kaoje, wanda a duniyar dambe yanzu Sangom yana daga cikin matasan 'yan dambe wanda za a ce suna da haɗari da sauransu, duba da dai cewa kamar irin 'yan kwanakin nan an daina a yawan ganinsa, amma dai ko kana so ko baka so dole ka san yaushe, don yaƙin da ya ci Ali Kanan Bello ya ci Alasan, to ba ƙaramin yaƙi ne wanda za a rena ba. Don haka an dai kare jini biri jini, gaba bakwai baya bakwai daidai a wannan damben. Shi kan shi shine aka ya sake zubarwa duk dai nan fa ciki ne cikin garin a Kano, da a nan cikin garin Kano ne. Still wani kisa ne wanda ya ma wannan Wurki Lili. Na gaya muku Wurki Lili fa idan za ka kashe shi so 1000 ba zai hana mai gobe wallahi ya zo ya kama ka dambe ba, don shi a cikin ajanda Wurki Lili babu tsoro a ciki. Wannan wani ɗauki ba daɗi ne da aka yi tsakanin shi a Junior Ramadan da kuma Yar Mage, wanda an yi wannan da ɗauki ba daɗi ne a cikin gidan damben jihar Katsina, wato gidan Aminu Dan Auta, inda an ciyu iya ciwa, amma dai duk da damben nasu ba wai a Kano ba, ko ina ma bai taba kisa ba, amma dai ana barin wuta tsakanin su, wanda wannan shi an yi shi ne a cikin garin Katsina ta duk ɗakin kara. Kunya gare ku, tsoro babu. Fatan dai Allah ya samu dace. Wanda wannan damben an yi ba ta kashi sosai, wanda duk wani ƙauna wanda yake dambe ya san Yar Mage na dabarar dambe da kuma sanin mabuga da komai. To ba na kyautata tunan cewa idan da har mutum yana kallon dambe zai bai zai tambaye ma waye Yar Mage, saboda ya ci ƙanana ƙanana, ya ci masu gashin baki. Wanda dai damben kamar yadda na gaya muku an tashi ne babu kisa. Da shi kuma dama Junior Ramadan duk wanda ya san shi wallahi ya san mugu mugun dan damben wahala ne. Junior Ramadan ya bige Bahagon Zayyanu a cikin gidan damben Sokoto, wanda wannan shine kisan da ya mai a damben mota wanda ya gabata shekarar ta wuce, wanda Alasan Garko Bago shagon 'yan sanda ya bige a shagon Kosilaye a final, wanda kafin a yi damben wannan damben shi dan gurma da rayuwar shi ma abin da yake tabbatarwa ƙarya ne a ce Junior Ramadan zai iya bige shi Bahagon Zayyanu. Ku duba wannan dambe ne tsaba kurciya, sai da ya ɗaga na Aisha sama, na rantsa da girman Allah ya zabga shi kai, wanda a duk da yana daga cikin tsaba kurciya da kuma ƙarfi wanda ke gare shi. Kamar yadda dai Baba Audu koyaushe yakan buɗe baki yana bayanin cewa a goga ko babu magani wallahi akwai karkari, inda ya ma na Aisha flat. Wannan na Aisha shi mai gidan autan na Aisha ne, wanda wannan damben Aisha ne a cikin gidan damben Sokoto. Haka zalika ya bige Dogon Shagon Idi, wanda shi kan shi dai yana dan ba da tashi gudunmawa daidai gwargwado, wanda ba da ma jimawa ba yana cikin wayanda suka buga damben wannan mashin din, kuma ya dambe da irin su autan Mamma da sauransu. To wannan kisa shi ma ya mai shine a cikin gidan damben Sokoto, wanda wannan ke ƙara tabbatar da cewa lalle lalle Junior ba za ka ce mai dan damben gida guda ba, duk inda je yaƙi yake. Wannan kisa ne wanda ya ma shagon Manu Dogon Manu Kwalambe a cikin garin Kano, wanda wannan damben Ba na tunanin ya sati ɗaya ma a daidai wannan lokacin da nake yi muku magana, wanda ya faru ne dai a cikin garin Kano. Duba da cewa shi Junior Ramadan a lokacin da a yi kullum yana Sokoto, Alasan yana Katsina, shi kuma shi da Autan Mamman sai suka a riƙe a Kano. Shagon Manu Kwalabe, zan iya cewa tsarar damben ma Ramadan ne, ko in ce ma yana gaba da Ramadan a ɓangaren dambe, wanda still fa wannan duk yana daga cikin abubuwan da nake tabbatar muku da babban murya cewa ko sarauta a ƙasa Junior Ramadan zai iya cinta. Ko a sarautar bana ban cire ma Junior Ramadan na rai ba, in dai har ya kai final. A kisa ne wannan wanda ya ma Dogon Sarƙa, wanda ya yi shi ne a cikin gidan damben Marabar Nyanya. Still dai yana ƙara bayani na ƙara fitowa cewar Junior fa duk inda ya je dambe ke, ba wai ɗan damben gida guda ne ba. Sannan duk za ka yi la'akari da 'yan damben da Junior ya bige, ba fa wai kisa ɗaya ne ya ma Dogon Sarƙa ba, inda bayan ya faɗi ma sai da Dogon Sarƙa bayan ya faɗi ya ɗauki bugu ya kawo mai. Allah dai ya sauwaƙa. Da ya zo yana ta cashiwar shi, shi ba shi da matsala, tsaba ƙurciya ce kuma ga ɗan neman ƙarfi. Fatan dai Allah ya ƙara lafiya da zafin hannu Junior ɗan Ramadan. Wannan wani kisa ne da Junior ya ma shi ma dai Dogon BIO a cikin garin Kano ne wannan, wanda mutane na son ku sani wannan kashe-kashe da na cikin Junior a cikin kashi 30 ba ban ɗauki ɗaya nasa ba. Iyaka na zaɓo wasu ne waɗanda zan yi reference da su kawai, ba don komai ba saboda dai abinda nake so na faɗa ya kammala. Wanda dukkanin wanda zai dubi waɗannan 'yan dambe yau, idan dai ka cire Dogon Dogo, babu wani ɗan dambe da zaka ce gashi ya gagari Junior Ramadan, wanda shi da Dogon Dogo kuma yanzu suna kisa 1 ne da 0. Dogon Dogo shi ya bige shi. Wannan kisa ne wanda ya ma Bahagon Alka Oje, shi ma dai a cikin gidan damben Marabar Nyanya, inda ba shi ne kisa na farko da ya ma shi Bahagon Alka Oje ba, amma dai wannan kisan ya mai shi ne a cikin gidan damben Marabar Nyanya, gidan Alhaji Idris Ɓanɓarewa da ke Nasarawa, wanda shi a Bahagon Alka Oje ba buƙatar ma sai na ce ko ga waye shi. To Junior ya bige shi dai. To yau waye wanda ko sarautar dambe ce za iya buɗe baki a ce zai iya hana ma Junior cinta? Babu shi. Wannan kisa ne wanda ya ma'autan Ebiyat a cikin garin Sokoto, wanda wannan damben ba ma da wata jimawa aka yi shi ba, saboda bai kai wata ɗaya da yi ba. Wanda a autan Ebiyat shi kan shi duk wanda ya sani ya san kamar abokin damben su shi Ramadan uban faɗa ne, kuma ba autan Ebiyat shi ya fara bige shi Junior Ramadan, wanda wannan Junior Ramadan ya rama ne, duba da cewa a can da kuma ma Junior Ramadan da kanshi ma zai iya zuwa a shirme ya kada kansa. Amma dai wannan shine cikakken ainihin kisan da ake kisa wanda ya mai shine a nan cikin garin a Sokoto. La haula fi sha'atillahi, sai da autan Ebet ya sallah kura, wanda shi ya fara bige shi Junior Ramadan a cikin wannan gidan damben. Haka zalika ya bige autan na mai, wanda shi ma autan na maiwa dukkanin wanda ke kan bibiyar dambe yanzu musamman na jihar Sokoto ya san cewa autan na maiwa a matashin ɗan dambe ne, wanda wannan damben ba na autan na maiwa ne ba, na Garkuwar Kurma ne, inda da aka fito ne Garkuwar Kurma ya rotse shi kuma, duba da cewa shi jajirtaccen jarumi ne inda ya karɓi damben duk da an bige shi, amma dai dukkanin wanda ya san me yake ya san cewa autan na maiwa dan dambe ne mai zuciyar da kamar yadda na ce banda Garkuwar Cindo babu wanda nake tunanin ya cika sharuɗa zama dan dambe kamar autan na maiwa. Kamar yadda na ce muku, ba kisa guda shi kan shi a Junior Ramadan ya ma shi a Sha'aban ba, wannan shine kisa na biyu da ya ma Sha'aban, wanda duk dai nan ne a cikin garin Kano, wanda a kenan ya bige Sha'aban shi kan shi Sha'aban kisa biyu a nan dai cikin garin Kano ne duk wannan ya faru. Ya bige Shagon Bare-bare a cikin garin Kano, wanda shi kan shi wannan damben ba wata jimawa ya yi ba, wanda shi Shagon Bare-bare yana daga cikin wayanda ba sa gudun faɗuwa da shi da warkilili kamar yadda na yi muku bayani. Junior Ramadan ya dambe da Dogo Mai Takwasara a nan da cikin garin Kano, duk da dai damben bai yi kisa ba, amma damben dai ya gudana dai a nan cikin garin Kano, kuma an yi mugun mugun ɗauki ba daɗi a tsakani. Ba ta tsaya nan ba, ya dambe da Yahayyan Tarasa, duk da cewa shi ma dai wannan damben a bai yi kisa ba, amma dai wallahi tallahi an yi cin kunamar kwaɗo, wanda a wannan dai shine Junior Ramadan. Jama'a, ƙarshen wannan shirin kenan. Insha Allah ina muku fata alkhairi da kyakkyawan zato kamar yadda a koyaushe nake bayani.
Dukkanin mai a wata magana wata wuce fatan alkhairi ga wayannan bayan Allah da ke wannan sana'ar, to dan Allah ya sa musu ido, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya sana'ar nan. Kowannen su wanda zai aje, Allah Ubangiji ya sa ya aje lafiya, alfarma fiyayyen halitta. Wanda ke bayani cewa kuma a wai za mu daina ba Alasan dambe saboda kaza ya taba dan uwan mu kaza, to ina so su fahimta ma shi kan shi ma Alasan fa yana da nasa yan uwan, ba shi kaɗai yake ba. Wanda idan aka ce za a yi wannan, to lalle lalle ba ƙaramin cikas ne ga harkar dambe ba. Don haka mafita dai ƙwara ɗaya, a bar magana a yadda ƙungiyar dambe ta yanke hukunci, a bar shi haka a yadda ta yanke. Fatan mu dai ko da yaushe dare da rana, Allah Ubangiji ya sa mu yi gamdakatar. Kuma wannan bayan Allah da ke wannan wasar, Allah Ubangiji ya sa su aje wannan wasar lafiya, kuma Allah ya sa ko da za su aje suna da abin da za su riƙe kansu har ƙarshen rayuwa, darajar manzon Allah. Da wannan ni da Shamsu Shagon Diga nake cewa ina yi muku fata alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ku kasance da mu gobe a wannan shirin da na ce zan kawo muku saƙa surgumi game da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda daga a nan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.